أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله وذكر ربك إذا نسيت. A insha Allah ‘yan uwa, mun ƙara dawowa dangane da taimakekeniya na haruffa na ɗabi'a. A wannan ilimi muna sanar da ku a tun sama da shekara 1000 akwai shi. A wannan ilimi ne mai tarihi kuma ilimi ne mai izina. A cikin shi muna gaya muku wanda suka iya fitar da shi lokacin Annabi Suleiman. A shine ɗaya ce ƙabala an yartar da ilaika ɗarfu, ɗaya ce ƙabala an taquma min maqami. Kuma cikin ikon Allah kowanne abin da ya faɗa mai iya aikatawa ne, Allah ya hore masa. To kaɗan daga cikin tasarifin na wannan harufa, a ‘yan uwa, duk wanda ya ji mun ɗauko sunansa ya yi haƙuri. Ba muna don mu ci zarafinsa ba ne ko kuma don mu ɓata masa suna. A'a, muna yin abun da za a samu sauƙi ne a cikin ɗabi'ar zama. Sake-saken aure ya yi yawa a ɗabi'an Hausa, Hausa Fulani, kuma akwai ɗaya daga cikin rashin sanin ɗabi'a. Yana daga cikin dalilin da ya sa kaga Turawa suna ta kakkasa karatu, a ce awon jini, a ce kaza, a ce kaza, duk waɗannan ne ake so a koma da su hanyar mu ko ba mu sani ba. To saboda haka mun ɗauko masu suna Idrisu kuma mun ɗauko masu suna Zainaba. Dama mun ce ku yi haƙuri, wani lokaci akwai sunaye da yawa, to amma akwai masu waɗannan sunan da suka yi tambaya kuma suka so da a yi musu a haka. Saboda haka sunaye suna nan a ƙasa, ba mu zo kansu ba, da na kasuwanci da na jama'a. To saboda haka Idrisu yana da harufa guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar kenan, duk da wannan ya'un ɗin. Idrisu yana da harufa biyar. Masu Idrisu, suna Idrisu ku ji ni. Masu cewa Idi, ba haka sunan yake ba, Idrisu yake. To saboda haka akwai sunan Idrisu, akwai nari, akwai hawa'i, akwai ma'i, akwai turabi. Sai da haka mai wannan suna dole za ka same shi bai da alƙibla. Mutum ne wanda duk yanda kake da shi kuma zai iya ma barkwanci, kuma zai iya ci ma mutunci, kuma zai iya maka lallama, kuma zai iya maka rashin lallama. Sai da haka shi mai sunan yana da kowace irin ɗabi'a. Mutane ne wanda ba su tafiya straight, kuma harafinsu na farko nari ne, don haka suna da gaggawa. Masu suna Idris, masu suna Zainab, in Allah ya haɗa ku aure da su, sai kun yi haƙuri wurin gaggawa. Mutane ne masu gaggawa, kuma suna iya gaya wa kowanne irin mutum magana. Ko mutane ne da ba a cika samun tsoro a gare su ba, saboda farkon sunan su nari ne, ƙarshen sunan su hawa'i ne, ba su da alƙibla ko kaɗan. Ko mutane ne da ba su san tsoro ba. Saboda haka in kin aure su, kar ki bari maganganu su dinga yawan shiga tsakaninku. Da ya zo da fushi, ke kwantar da hankalinki, saboda ke ma ba baya bace. Zainab nari ce, shi yasa ga Zainab ga Idris, in aka haɗa abun ba mai kyau ba ne. Saboda haka idan ba a yi haƙuri ba, masu waɗannan ɗabi'ar suka yi aure, gaskiya ba za a zauna lafiya ba. Da farko ita nari, inda ma aka samu sassauci a cikin sunan Zainab, muna da zaira, muna da ya'un, muna da nunun, muna da ba'un. To nunun ba'un ɗin nan turabi ce, nunun ɗin nan turabi ce, ya'un ɗin nan turabi ne. Masu suna Zainab, duk inda suka kai da yin zafi da lamarinsu, in ka bi su a hankali, mutane ne wanda suna iya rayuwarsu da kowa, saboda suna da ɗabi'a ta haƙuri daga ƙarshen lamarinsu. Amma a farko in baka fahimce su ba, za ka ɗauka suna da girman kai. Saboda me? Saboda izza ta hawa'i da ta shigo cikin sunansu. Sai da haka masu suna Idris suka auri masu suna Zainab, idan fa ba su bi a hankali ba, za su ga kamar suna da son girma da nuna son iyawa. Ba haka ba ne, ɗabi'an harafinsu ne, ɗan uwana. Saboda hakan ana so taimakekeniya ta zuna ta zo a nan, taimakekeniya. To gaskiya harafin bai yi ba, haɗin bai yi ba, ɗabi'ar ba ta yi ba. Wurin shi Idris ya zama hawa'i ne, shi bai da alƙibla, kuma yana da son raha da wasa da dariya. Zainab kuma ta zama hawa'i ce a farkon sunanta, to a nan za su haɗa ɗabi'a. Idris zai iya dama da masu suna Zainab, amma sai su masu suna Zainab ɗin sun fi ɗaukan salo na haƙuri, shine aure zai lasta. Amma fa a ɓangaren samun kuɗi, wannan kuwa sai dai ka yi haƙuri, sai dai kuma wani abu daga Allah. Saboda haɗin ya yi daidai a wasu gurare, a wasu gurare kamar da muka bayani dalla-dalla bai daidai ba. Sannan ya muka zo ɗabi'a ta hurufiya ta sunaye, nan ma bai daidai ba. Sai da haka masu sunan nan suka yi aure, gaskiya a kai zuciya nesa, a yi haƙuri. Sannan kuma abin da zai baye infisali ne tara ne in aka yi auren.
Akwai matsaloli da yawa wanda wasu ma ba za su faɗi ba, sai in kai da mutum ne ka faɗa masa ka ce ga mafita. To in waɗannan masu suna an riga an yi auren fa, to ga sunan Allah da za a sa, sai a haɗa da harafin Idris, a haɗa da harafin Zainab, sai a dinga istighfari iya abin da Allah ya sauwaƙe har tsawon kwana 41. To za a samu sauƙi a cikin kashin 10 fitintunin nan, za a iya samun sauƙin bakwai, kaga uku kuma sai a haɗa da lahaula. To insha Allah, saboda aka gudun waɗannan hatsaniya, sai ka ɗauki harafi 872, 872, sai ki ƙara Zainab, ko kai Idris ka ƙara muku. In so samu ne, ‘'yar uwata, ya fi aje ana neman tsafi ko layi ɓata ko ana so a samu kuɗi lokaci guda. Wasu kuma ana ta neman layin sagau, ga sagau ka bari sunayenka. In suna na hisi ne, wallahi tun kana ƙarami da bala'in wahala za ka tashi haka mutu. In ka sunanka Sa'idi ne, daga nan rahama ta shigo, babu azaba. To saboda haka za mu saurara daga nan. In an samu irin wannan akasi an riga an yi, to sai a haɗa da wannan harufa a dinga istighfari tsawon kwana 41. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa a gane abin da muke nufi, a fahimce mu insha Allah. Sai.